Bayyana mana. A ba tare ɓata lokaci ba, zan gabatar da Sheikh Muhammadu Kabiru Haruna Gombe domin ya zo ya ainihin ce mana wani abu. Saboda haka, Malam Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, bismillah. Har yanzu dai a tare da shi akwai Ahmad Suleiman.
وقالوا لولا أنزل عليه آيات من ربه، قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجا للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام، يا حراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina ƙara maimaita godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan farfajiya, a wannan babban gari na Benin City, wato capital na jihar Edo. Sheikh Abubakar Giro ya ce jihar su Adams Oshiomhole. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azin musulunci. Ziyara wacce shugaban ƙungiya na ƙasa ya kawo a wayannan jihohi. Jiya ana Delta, aka taso daga can tun shekaran jiya ana Delta har zuwa jiya, sannan aka ƙara sunan Edo. Ina addu'a Allah maɗaukin sarki ya saka waɗannan jagorori namu da alkhairi. Ban zo nan da tsammanin zan hawo na faɗi wani abu ba. To amma Malam Abubakar Giro a cikin jawabinsa sai ya ce yana roƙon shugaba bayan ya gama wa'azi lalle sai na hau na yi ta'aliki. Wannan wata cuwa-cuwa ce daga babban shehun malami, amma dai cuwa-cuwa ta alkhairi. Malam Abubakar Giro, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Ya karantar da mu aƙida da tauhidi, wanda shine ƙa'idar wa'azin maluman sunna. Duk inda za a ɗan zagaya a zagaya, dole sai an tunatar da mutane kaɗaita Allah. Allah ya sa wannan wa'azi da ya mana ya ratsa zukatanmu. Ko yanzu aka tashi an yi wa'azi. Bari na ƙara abu guda ɗaya ne ma sai in cika wa riga ta iska. Abin da zan ƙara a kai shine al'amalu liddin mas'uliyatul jami'. Yi wa addinin musulunci aiki haƙƙi ne da ke kan kowa. Wato yi wa musulunci hidima ba aiki ne na malamai kawai ba. Na'am, aikin su ne, amma ba su kaɗai ba. Ba aiki ne na 'yan agaji kawai ba, aikin su ne, amma ba su kaɗai ba.
Ba aiki ne na shugabannin ƙungiya kawai ba, aiki ne na kowa da kowa, da ɗan kasuwa, da ma'aikacin gwamnati, da likita, da ɗan tattasai, da ɗan tumatir, da ɗan naman miya, da ɗan kaji, da ɗan agwagi, da ɗan atamfa, da ɗan attaruhu, da ɗan barkono, da ɗan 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 ɗan. Wato duka kowa musulunci yana so ya ba da gudunmuwarsa. Wannan ne dalilin da ya sa in kana karanta Alƙur'ani mai girma irin wayannan ayoyi zaka samu. Daga irin wayannan ayoyi Allah maɗaukin sarki ya ce wallazina jahadu fina.
والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين.
A wata ayar ya ce wa qul i'malu fasayarallahu.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون.
A suratul Tauba bakin boda sai Allah maɗaukin sarki ya ce wa jahidu fillahi.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Why?
أنبياء
Hajji na mu ji alarama.
وجاهدوا في الله حق جهاده.
Yayi dan gari.
هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج. ملة أبيكم إبراهيم.
A suratul Tauba sai ce infiru kifafan wasu kala.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله.
Ya sake cewa ya lazina amanu malakum idza qila lakum munfiru.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض.
Tambaye su.
أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Sun samu matsala. A takbir. Waɗannan ayoyin gaba ɗaya saƙo ɗaya suke isarwa, shine kowa haƙƙi ne nashi ya tashi wa addini aiki, babu wanda aka ɗaukewa. Wato ba domin ƙwallo tana da matsala haka addinance ba, da na ba da misali da ita. Idan ka je filin ball ka samu ana ƙwallo, wayanda ke cikin filin akwai wanda yake zaune bai yin komai? Dole kowa akwai abin da yake ko? In dai kaga baka komai to baka shigo filin ba, a waje kake. Amma har ka riga ka sa JC da gajeren wando ka shiga, rafa ya hura usur ya ce start, on your marks, ready, go. Akwai wanda zai sake zaunawa ya ce ni dan kallo ne? Akwai wanda zai ce abin bai shafe shi ba? Dole kowa akwai abin da yake yi. Ko dai ka zama goalkeeper, ko ka zama defender, ko ka zama striker, ko dole dai a samu akwai abin da kake yi a ciki. To haka Islam yake. A Islam ba dan kallo, dole ya zama akwai abin da kake yi wa addini. Daga sanda ka zauna kai ba ka yi wa addini komi, ka samu matsala. Abin da ake so in yau ka mutu, musulmai su ɗora hannu a ka su yi zugum, a ce lafiya, su ce wane irin hidima da yake wa addini kaza da kaza, yau gashi Allah ya karɓi rayuwarsa, sai mun nemo wanda zai zo ya ci gaba da yin wannan aiki. Amma daga ran da ya zama in ka mutu babu ruwan kowa, ba mai matsala, ‘ya'yanka da matanka ne kawai za su yi kuka. Musulunci bai yi kuka ba, bai yi baƙin ciki ba, bai ji ya rasa ma'aikaci ba. Kai a wajen musulunci da akwai ka da babu kai duk ɗaya. To wallahi ka samu matsala, don ba za a zo aikin alkhairi a tuna da kai a maka addu'a ba. Abin da ake so duk sanda za a yi aikin alkhairi a ce Allah sarki, kun ga ranar wane da yana da rai da yanzu yana filin wa'azin nan da uniform ɗan agaji ne. Kun ga ranar wane da yana da rai da da shi ake ta kicikicin maluman nan da suka zo wa'azi. Kun ga ranar wane da yana da rai da da shi za a gyara filin wa'azin nan. Kun ga ranar wane da yana da rai da ya zagaya masallatai ya gaya musu akwai wa'azi. Kun ga ranar wane da yana da rai da yanzu yana nan. Duk sanda za a aikin alkhairi a tuna da kai sai a maka addu'a a ce Allah ya ji kanka ya gafarta maka. Akwai wanda sai za a sha giya za a tuna da shi. Sai an zo an aje teburin giya ga kwalaben Gulder an jera. Idan wani ya kwankwaɗi Gulder, ya kwankwaɗi Gulder, ya tari ya tari, matsiyaci kan sai ɗumama, sai ya girgiza ya ce har na tuno da Sallau da yana nan, da sai ya shanye kwalba bakwai. An yi asara ko ba ya asara ba? Akwai wanda sai za a yi karta, an shimfiɗa bajau, an gyara, an daidaita, an lale, an fara rabawa, Sai a ce cabdi, sai a kira sunan shi, sai a danna masa ashar, sai a ce da yana nan da duk wanda ke wurin nan zai iya rataye shi ya sa mashi ganye. An yi asara. Wani sai an zo dara sai a tuno da shi. Wani sai an ga wata yarinya fasika ta wuce, ta yi irin dress ɗin nan da ake cewa jahannama ga fasinja, sai a girgiza kai, sai a ɗauko ashar, sai a danna mashi, a ce da yana nan a cikin minti 30 zai iya tsara yarinyar nan a wuce hotel da ita. To kai sunan ka ɗan wuta original dot photostat copy. Abinda ake so in za a aiki alkhairi a tuna da kai. Allah ka gafarta mana. Yanzu tambaya nan gurin da Allah, shekarun ku nawa a musulunci? Wani a ciki aka haife shi ko? Wani shekara 10, wani 20, wani 3, wani 2. To abinda nake so in tambaye ka, me kai wa addini daga ranar zuwa yau? Kar ka kuskura ka ce mun kai salloli guda 5, dan kamsu salawat ba addini kake yi wa ba, kanka kake yi wa salloli guda 5. Kana yin su ne domin identity card ɗinka na zama musulmi, musulmi ya ci gaba da zama a hannunka, ka zama musulmi, shi yasa kake sallah. Kana azumi don ka zama musulmi, ka a ce ma arne. Kana zakka don ka zama musulmi ne. Ka je aikin hajji don yana cikin rukunan musulunci. Wannan ba musulunci kaiwa ba, kanka kaiwa domin ka ci gaba da zama musulmi. What I am saying now, you are regarded, you are considered as one of the Islamic members, as one of the Islamic family. My question to you, Mr. Gentleman, is what is your quota? What have you given? What have you rendered? What is your contribution towards the propagation of Islam? Abin da nake so in tambaye ka shine wata gudunmuwa ka bayar. Da sahabbai haka suka zauna suka yi tabbaci, da musulunci ya iso garin nan? Da musulunci ya je Tsafe, balle har ka taso daga Tsafe ka zo nan kana kasuwa a ce kai mutumin ina ne Tsafe, a ce musulmi ko arne, ka ce ni, ka kalle ni ka ce musulmi ko arne, saurara ka ji, ni musulmi, ubana musulmi, uban ubana musulmi. To musulmi dan musulmi jika musulmi, abinda muke tambaya me kai wa musulunci? Dufail ibnu Amir al-Dausi as-sahabiyul jalil ya zo zai shigo cikin garin Makka, sai ya samu wasu dattawa a bakin gari. Yana zuwa ya gaida su, abin da ya kawo shi kasuwanci. Zai wuce suka ce yaro mun ga kana da hankali, bari mu ma nasiha. In ka shiga garin nan kai taka tsantsan, akwai wani mutum ya fito sunan shi Muhammadu, ya zo da sabon addini, ya zagi iyayenmu da allolinmu, yana raba mutum da mata, yana rabawa da ƙani, kar ka yadda ka je inda yake. Zaƙin bakin tsiya ne da shi, da yayi magana zai sai tunanin ka kai ma ya tafi da kai. Dufail ya godiya, ya godiya. Yau dattawa ne, ya ɗauka mutanen arziki ne, bai san dattawan tsiya ba ne. Bayan ya gama ya ce to, har ya kama hanya ya dawo, ya ce to ai ban san inda Muhammadu yake zama ba, ku gaya man da ka bi ta wurin. Suka ce a ɗakin Ka'aba yake zama, sun ba shi address. Yana zuwa ya gama harkokinsa gaba ɗaya, bai je kusa da ɗakin Ka'aba ba. To amma yanzu zai koma gida. Sai ce to in na koma gida na bada labarin mutumin nan da ya bullo, aka ce mun dogo ne ko gajere, siriri ne ko kakkaura, na gagar ansawa, ya samu matsala. Ya kamata in je in gan shi da idona domin in bada cikakken labari. Ya kama hanya zai tafi, sai tuna an ce masa mutumin nan ba zaƙin baki ne da shi, zai sayar kwakwalwarsa. Kun saka yan bidiya suke faɗa, kakka je wajen wa'azin yan izala, zaƙin bakin tsiya ne da su, zaƙin baki yanzu za su rikita ka. Ba bakin mu ke da zaƙi ba, ayar Qur'anin da muke karantawa ce take da zaƙi. Ba bakin mu ke da zaƙi ba, hadisin ne ke da zaƙi cakwai cakwai. Ya za mu ja aya da hadisi ka zo kai kwatance kwatancen banza da wofi ka ce da me aka fahimce mu? Mu mun kawo magana Allah da maganar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ya samu auduga sai ya toshe kunnensa, yana so ya je ya kallo ne ba ya ji ba. Yana shiga ɗakin Ka'aba sai ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana wa'azi. Ya kura wa Annabi ido, amma bai jin me Annabi yake faɗa. Can sai kwakwalwarsa ta ce to ai ya kamata in ji abin da mutumin ne yake faɗa ko ɗan kaɗan. Sai ya ɗan ja auduga, yana ja auduga Annabi ya koro aya car sai ta faɗa cikin kunnan. Sai ya ji wata magana da tun da ya zo duniya bai taɓa jin irinta ba. Sai ce ka ni fa asali na ina da hankali, ya zan mai da kai na sakare in yadda da hankalin wasu, bari in ji abin da zai fara, in ƙarya ne ai zan iya ganewa. Sai ya cire auduga sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Muhammad, sami'tu kalama qaumika fika wal ana uridu an asma'a mink. Ya Muhammadu, na ji maganar mutanenka akan kanka, yanzu ina so in ji daga bakinka. Annabi ya fara karanta masa aya. Kamin ai haka Dufail ya miƙe ya ce ashhadu Allah ilaha illallah wa annaka rasulullah. Yanzu ya yi me? Ya musulunta, ya karbi kalmar shahada ko? Amma ayoyi nawa ya haddace? Hadisai nawa ya haddace? Yaushe ya musulunta? Yanzu yanzu ko? Yana gama kalmar shahada sai miƙe ya ce ya Rasulullah, inna dausan qad kafarat billah wa fasha fihim zina fa arsilni ilaihim.
Ya ce ya manzan Allah, kabila ta kabilar Dausu sun kafirce wa Allah, zina ta yaɗu a cikin su, ka tura ni in fara muku wa'azi. Ka ji aikin sabon musulunta. Yanzu ya musulunta, kalmar shahada kadai ya iya, amma yana gani haƙƙi ne a kansa kalmar shahada nan ya ɗauke ta ya kai ta inda bata isa ba. Yau shekara ka nawa da kalmar shahada? Wa ka taɓa tallatawa? Ko babu arnan da zaka tallatawa nan gari? Kai ba ku an samu ba. A Ido akwai kafiri ko babu? Ɗaya ko da yawa? Akwai wanda ka taɓa huda da su ko babu? Ka taɓa yi wa wani wa'azi? Ka taɓa tallata wani kalmar shahada? Ɗazu mun je mun kai wa Mr. Steven ziyara, mutumin da ya sayar muku da wannan filin, domin masa godiya bisa aikin alkhairi da shugaba na miƙewa ya ce daga cikin abin da ya kawo mana mu maka godiya, amma muhimmin abu shine mu kira ka ka karɓi kalmar shahada, kai ma ka zama musulmi dan uwanmu. Ya ce wannan aikin alkhairi da kai ban maka adalci ba, ka yi wa musulunci wannan alkhairin, mu ko muna riƙe da addinin da mun yadda ya fi kowane addini daraja a duniya, mu zo mu gaisa da kai mu koma ba mu maka tallarsa ba. In mun yi haka mun cuce ka, mun zalunce ka. Dole mu tallata maka shi, in Allah ya ci da ka kana da rabo ka karɓa, in ma baka karɓa yanzu ba za mu yi addu'a Allah ya jefa haskensa a cikin zuciyarka wata ranka karɓa. Ya ce muna so ranar tashin alƙiyama, ran da za mu tafi aljanna, Mr. Steven da ka sayar mana da masallaci, mu riƙe hannunka, mu riƙe left right left right. Shi shugaba jiya ya zo da daddare, amma ya zo ya fara talla kalmar shahada. Abin da nake so in tambaye ka, wayanda kake ciniki da su kake har arniya ta zo sayan nama miya, ka taba tallata mata kalmar shahada? Ka ce ke yan mata ya sunanki? Ta ce Biriskila. Ka ce Biriskila, eh, kin taba sallah? How can I pray? I'm not a Muslim. Ka ce a babu matsala, ba matsala. To amma yanzu da kika bar gashin kan kai waje, baki ga musulmi suna sa lullubi ba? Lullubin nan yana gyara fatar mace ta zama very soft and smooth, ta ƙara lafiya, ba za ta kamu da kansa ta fata ba. Ki karɓi kalmar shahada ki fara sallah, Allah zai sa albarka a rayuwarki. In ta ga dama ta karɓa, in ba ta karɓa ma ka isar ko baka isar ba? Tambaya ta nan gurin, ka taba? Yanzu kana ganin Allah zai baka ka sayarwa arniya sama da 500 naman miya, baka taba ka tallata mata naman miya, baka taba tallata mata kalmar shahada ba? Kana jin za a koma lahira kuma ka je gaban Allah a ce kai ne ba ka ce sallau sallau daga ina? Uduwawa. Aduwawa. Ai ba wani aduwawa, yanzu kai da ka samu matsala. Dan tattasaiwa ka taba sayarwa kalmar shahada? Ga wannan mutumin yanzu ya kalmar shahada ya ce a bashi dama ya je tallata wa mutanen garin su. Annabi ya ce jira sai ka ƙara hadda, balle kai ka ce mun ba kai karatu ba. Surorin da ka haddace ba su wuce surorin da Failu ya haddace ba. Annabi ya ce maza ka je ka ci gaba da aiki, maza tafi. Nan take kama hanya ya tafi. Yana zuwa ya kama wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, duk suka ki karɓa, ko mutum ɗaya bai karɓi wa'azin nashi ba. Abin ka da sabon mai wa'azi sai ya fusata, ya da ya ce ya Rasulallah, na musu wa'azi sun kiji, ka yi addu'a Allah ya rugurugu da su, ya daga daga da su, a musu upside down, kowa ya huta. Manzo Allah ya daga hannu, Dufailu ya cika da murna ya ce ai kare su ta kare daga yau. Amma kun san me annabi ya faɗa? Sai ya ce Allahumma hadi dausan, Allahumma hadi dausan. Ya Allah ka shirye da 'yan kabilar Dausu, ya Allah ka shirye da 'yan kabilar Dausu. Annabi ya ce koma ka ci gaba da wa'azi. Da ya koma ya ci gaba da wa'azi, kamin shekara ɗaya rabin kabilar ta gaba ɗaya sun karɓi musulunci. Kun san wani abin da zai baku sha'awa? Har Abu Huraira radiyallahu anhu, wanda ya fi kowa ruwaito hadisan annabi da yawa, ta hanyar Dufail ibn Amir ne Dausu ya karɓi kalmar shahada. What have you done? What is your quota? Me kake wa Islam? Kai, ko masallaci a unguwar ku rinka sharewa, ko masallaci share. Ran da ka mutu aka ga masallaci da datti, a ce Allah ka ji kan dan ladi sanda yake dare masallacin nan kullun tsaf tsaf. An maka addu'a ko ba maka ba? Babban aiki ne, dole ka samu abin da zaka. Wata tsohuwa masallaci kawai take sharewa zamanin annabi, ta mutu da daddare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da safe ya duba bai ganta ba, rana hantsi ya daga bai ganta ba. Yace ina tsohuwan nan? Aka ce ya Rasulullah, je cikin dare Allah ya mata rasuwa. Yaya kuka yi? Suka ce mun mata wanka, an sa mata likafani, mun mata sallah, an kai ta an binne ta da daddare. Annabi ya ce me yasa ba ku tado da ni ba? Suka ce ya Rasulullah, kai ni kana fama da ɗawainiyar jama'a, ga ansa fatawa, ga jagoranci, ga warware matsaloli, ga wa'azi, ga da'awa. Daren nan ne kaɗai kake samu ka je kusa da iyalanka, saboda wannan tsohuwar mu tado ka ya Rasulullah. Annabi ya ce tsohuwa kuna gaba ta kai a tado da ni saboda ita ba? Tsohuwar da ke share masallaci, babban mata, masallaci take sharewa. Annabi ya ce ko kun mata sallah kai ne bakin kabarinta sai na yi tawo, sai an yi carry over. Aka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kabarinta, ya tsaya ya rinka surfa mata addu'a a kabari. Albarka addu'a da annabi ya mata, Allah madaukin sarki ya ce, ya Rasulallah, ina sanar da kai duk kaburburan musulmai da ke makabartar na gafarta musu gaba ɗaya saboda addu'a da kai wa tsohuwan nan. Albarkacin kaza. Me aikinta? Sharan masallaci. Kai sai an taba ka ce to ni an yi wa'azi an ce wa musulunci aiki, to ni ban ma san me zan yi wa musuluncin ba, to ni dai ba karatu ne ba, ba dan agaji ba, ba shugaban ƙungiya ba, to ni me zan iya yi? Kai saurara, tsuntsu alhuda huda sai da nemo wa kansa aikin da zai yi wa addini. Da kai da tsuntsu wa fi wasira? Tsuntsu Alaramma, je ka suratul namli wa tafaqqada
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
Mu je gaba.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
To ga yanan ya dawo.
فمكث غير بعيد.
Ina ya je Alaramma?
فقال أحطت بما لم تحط به وجئتك من سبأ بنبأ يقين.
Me ya gano wa musulunci?
إني وجدت امرأة تملكهم وأوتيت من كل شيء ولها عرش عظيم.
Sannan To ya ya gano?
وجدتها وقومها يسجدون للشمس من دون الله.
Ya salam.
وزين لهم الشيطان أعمالهم فصدهم عن السبيل وهم لا يهتدون.
Allah yasjudu lillahi
ألا يسجدوا لله الذي يخرج الخبأ في السماوات والأرض ويعلم ما تخفون وما تعلنون.
wa ya'lamu Wa kenan Alaramma?
الله لا إله إلا هو رب العرش العظيم.
Tsuntsu ne fa kawai yana zaune sai ga bai kamata ya zauna ba, ya kamata ya wa Islam aiki. Bari ya yawon duniya ya gano ina waɗanda ba musulmai suke ba, ya zo ya gaya wa Annabi Suleiman domin a je a isa musu da kalmar shahada. To kai Allah ya kawo ka inda ga sunan birjak kaman jamfa a Jos, kaman yadda ka san jallabiya a Madina, ka san ba inda ake da jallabiya a duniya kamar Madina. Amma kuma kai ka zo ka shantake, ba wata gudunmuwa da ka ɗauka da matakin da ka ɗauka, ya za a yi wa'annan bayin Allah ya san musu da kalmar shahada? Hasali ma lalacewa kai ke zina da 'ya'yansu, har mata aure ma in ka ɗan samu dama sai ka ɗan murƙushe. Duk iya shege kai ne kake yi, ka ɓata tarbiyyar musulunci, ka ɓata kamannin musulunci. Idan wanda ba musulmi bai kalli abin da kake yi, ba ma yadda zai sha'awan addini. Yayi hudda kuɗi da kai ka riƙe, yayi magana ka ce arnan banza arnan wofi, arnan banza arnan wofi. Ka ji mai kuɗi ka riƙe, ka yaudare shi, ka haince shi, ka karya mara alkawari, ba za ka sa shi kyamar Islam ba? Kai ku saurara ku ci. Akwai wani shahararren mawaƙi a Ingila ana ce masa Cat Stevens. Mawaƙi ne da ya shahara duk duniya an san shi. In zai je ƙasa waƙa, cincirindo ake yi a airport a taro shi a jirgin sama. Shatar jirgin sama ake ɗaukowa tun a wancan lokacin in kana so ka ɗauko shi. Kun san me yake faruwa? Ranar wannan mawaƙi ya tafi bakin teku yana wanka a beach. Ashe bai sani ba, ba lokacin wanka ba ne, ranar teku tana hauka. Kawai kamin ya ankara wata igiyar ruwa da ta cacume shi sai tsakiyar teku. Ranar ya ce ranar ya ga mutuwa ƙarara da idanunsa. Da aka kai shi tsakiyar teku ya ga mutuwa, wannan mawaƙi sai wata magana ya ce, ya Allah na gaskiya, idan ka tseratar da ni zan maka aiki. Yana faɗin wannan magana ya ce sai ya ji wata igiyar ruwa ta tunkuɗo shi daga baya, su ba ta aje shi ba sai bakin gaba. Manajojinsa da jami'an tsaro da suka taho tare da shi sai suka fara tafi a wannan lokacin, suna dariya, suna sa, "You are the best swimmer we have ever seen in our life." Wai ba su taɓa gani wanda ya iya linkaya ba kamar shi. Linkaya ce ta ciro shi ko Allah ne ya ciro shi? Shi sai ya kalle su ya rabu da su, ya san harka ba ta linkaya ba ce, ya san Allah ne ya cece shi. Yanzu ya fito sai ya tunanin to bari ya zai cika wa Allah alƙawarin da ya masa. Bai san yadda zai yi ba. Ran da Allah ya tashi taimakonsa, akwai kaninsa ana ce masa David, ya je Jerusalem, sai ya shiga wani bookshop, sai ya samu kofi na Qur'ani na Turanci, sai ya siya, sai ya nada wannan kofi na Qur'ani na Turanci din, sai ya rubuta, "This is the Holy Bible of Muslims", wannan Bible din musulmai ne. Sai ya aiko Cat Stevens a Ingila a matsayin kyauta ta birthday, domin lokacin bikin murnar cika shekararsa na haihuwa yayi.
Ya ce da daddare fara karanta wannan littafi, ya ce bai bacci ba har gari ya waye. Ya ce ya yi kuka, ya yi kuka a ranar, sai da ya jika riga, sai ya jika kwat ɗinsa. Ya ce a ranar ne ya gane wa ake cewa Allah, wa ake cewa annabi, me yasa aka yi duniya, ina ya fito, ina zaya, nan me yake yi, me ya makoma, su waye annabawa, me ya alaka su da Allah, me ya alaka su da jama'a. Ya ce da ya zo suratu Yusuf ya karanta kissar ta a Qur'ani da Turanci, ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi kuka. Washe gari ya tashi ya shiga cikin Ingila yana neman masallacin da zai karɓi kalmar shahada. Allah ya taimake shi ya samu wani masallaci aka ba shi kalmar shahada. Kun san wani abu? Daga lokacin zuwa yanzu wannan sabon musulunta Kastibin aka canja mai suna aka sa masa Yusuful Islam. Daga wannan lokacin zuwa yanzu da shi da yaransa sun canja coci sama da 250 ta koma masallaci da makarantar Islamiyya a Ingila. Su daga an musulunta sai aiki, kai kuma sai takama da musulunci. Ka iya cewa wani arne, amma fa babu ruwanka da musulunci, ina ya taso ko ina yake kwana. Ya ku bayin Allah, ina addu'a Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ina addu'a wayannan wa'azuka da ake, Allah su sa su zama shirye mu gaba ɗaya. Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Wannan fili da aka saya da waɗanda suka ba da gudunmuwa kaɗan da waɗanda suka bayar da yawa, duka muna addu'a Allah ya saka musu da aljanna. Kai wanda bai ba da kokobo ba ma, amma da ya gani yayi murna ya ji daɗi, muna roƙon Allah madaukin sarki ya bashi aljanna. Allah ya ƙara taimakon ku, ya ƙara taimakon sunna a cikin wannan gari. Ana nuna min lokaci yayi daidai, wannan gaba zan dakata. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Jos domin ya zo ya dan ce mana wani abu a cikin musulunci. Malam, bismillah.